Assalamu alaikum masu dakonmu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin littafin da muke karanto muku na Alaƙa, wanda Bebin Bebi ta rubuta, muke karanto muku daga nan Fa'ida ta Kowa. To yau za mu tashi a kashi na 63, inda tsananin mamakin Hajiya Lamrat ya sa Nana ta kasa furta komai sai kallonta take cike da mamakin iya makirci na Hajiya Lamrat. Lalle yau ta san tana tare da tsohuwar mace makira. Kuma muryar Alhaji Ma'azam ne ya sa ta ɗago daga kallon da take wa Hajiya Lamrat. Alhaji Ma'azam ya ce, "Tsayar da hawayen nan my daughter, domin suna taɓar min zuciya. Banda abinki Hajiya Lamratu, me zai sa ki zo ki tare ta da wannan magana bayan kin san na ce ki daina shiga sabgarta, tunda kullum cikin ƙorafe-ƙorafen tana miki rashin kunya kike? Haka ne ya sa na ce ki daina shiga cikin lamarinta, tunda duk rashin kunyar tata ai ba za ta bi ki har cikin fat ɗinki ta yi miki ba. Wannan maganar girkin azumin kuma da kike, ai na ga ko ke ma ba duka na ce ki dinga aikin ba. Masu aiki ake kawowa su yi na yi, ke da iyakaci ki ba su umarni abin da za su sarrafa. To me zai sa ki zo kina cewa Khadija ku ne za ku dinga yin aiki? Dama aikin ki ne girkin azumin. Ina tunanin ina tambaye ki Hajiya." Cikin inda in dai Hajiya Lamrat ta ce, "Ka yi haƙuri Alhaji, dama na ga ai yanzu matanka biyu ne, to me zai saka a dinga bar mun kuɗi? Ai mu ma mutane kamata ya yi a ce mun samu ladan azumi, shi ya sa ka ga na yi mata haka. Amma idan ranku ya ɓaci kai da Khadija ɗinka, to ku yi min haƙuri." Jikin Alhaji Ma'azam sai ya yi sanyi domin sai ya ga kamar bai kyauta wa Lamrat ba, amma ya yi mamaki da ta ce Nana ta gaya mata magana, kuma ya yi mamakin cewa Nana ta ce ba za ta yi aiki ba domin ita ba 'yar wahala ba ce. Khadijan da ya sani ba ta gajiya da aiki, idan ya kwana a ɗakinta da duku-duku za ta fara aikin gyara ɗaki tana saka turaren wuta. Haka zai ta magana cewa ta daina yawan aiki domin akwai ma'aikata, amma haka za ta tashi ta ce ya bari, ta riga da ta saba ko a gidan antinta haka take yi. Amma yanzu ga shi ya ji Lamrat tana cewa wai antinta ce ta ɓata ta, ya yi matuƙar mamaki. Ganin har sannan Nana kuka take, wanda kukan sherin da Lamrat ta ƙulla mata ne a wajen Alhaji Mu'azzam. Nana bata san mata abin da bata ji ba bata gani ba. Haka ne ya sa hawayen kasa tsayawa. Hankalin Alhaji Mu'azzam duk ya tashi, ya ce, "Bar kukan kin ji Khadija na." Ya kamo hannunta, ta zaro ido Hajiya Lamrat ta yi domin ta yi tsananin kaɗuwa hannun Nana ya kama yau. Alhaji Mu'azzam ya share mata hawaye yana ba ta haƙuri tare da kiranta 'yarshi, wanda wannan suna da yake kiran Nana da shi yana tsananin tada hankalin Ramlat. Ganin yadda Nana ta lafe a jikin shi kamar 'yar tashi ya sa Lamrat ƙarasawa ta kama hannun Nana ta rungume ta tsam a jikinta tana cewa, "Ya isa haka Khadija, ki yi haƙuri ki daina kuka don Allah, domin kukanki yana tsuma mana zuciya." Yadda ta yi wa Nana ya sa Alhaji Mu'azzam jin daɗi, ya ce, "Na gode sosai Lamrat, ba ki ga na ji hakika na ji daɗin yadda ke ma kike son Khadija, domin kamar 'yar ciki na yanzu nake jinta, ba na ƙaunar ko ƙuda ya taɓa min ita." Lamrat kuwa ji ta yi kamar ya ɗiga mata ruwan dalma domin baƙin ciki da tsananin ɓacin rai wanda har Nana take da ke jikinta ta ji saurin bugun zuciyarta. Cikin iya kisa da ɓoye ɓacin rai ta ce, "Babu komai Alhaji, ai ni ma Khadija matsayin ƙanwa na ɗauke ta." Nana kuwa ta janye jikinta ta soma yi. Ganin haka Alhaji Mu'azzam ya kamo hannunta ya ce, "Ya isa haka my lovely daughter, mu je duka ki shirya in kai ku Shoprite domin zuciyar daughter na ta huce." Cike da mamaki Lamrat ta ce, "Shoprite Alhaji, yau kuma?" Murmushi Alhaji Mu'azzam ya yi ya ce, "Eh, Shoprite zan kai ku domin Khadija ba ta taɓa zuwa ba.
Ke kuwa na sha kai ki babu adadi. Don haka ku je ku shirya. Nana kuwa ganin tunda ta zo gidan bata taɓa leƙawa ko bakin gate ba. Haka ne ya sa cikin zumuɗi ta tafi domin shiryawa. Hajiya Lamrat kuwa da ƙyar ta kai kanta ɗaki saboda baƙin ciki da ƙunar rai. Bayan duk sun shirya ne suka fito. Nana ta yi kyau sosai domin wata baƙar abaya ta saka. A gaban rigar an yi mishi adon pink ɗin fulawoyi masu masifar kyau. Ga stone ɗin gaban rigar silba kala, mayafin rigar kuma ta yafa shi a kanta, ga jakarta mai kyau ta rataya. Idan ka ga kyawun da Nana ta yi sai masha Allah. Lamrat ma ta shirya cikin atamfa da mayafi. Alhaji yana tsaye a bakin mota suna jiran fitowar Nana. Tunda Nana ta doso suka bi ta da ido, Lamratu kuwa ba kyan da Nana ta yi ba ne ya sa take kallonta. Tsadar rigar jikinta ne ya sa take ƙara mata kallon sama da ƙasa domin ta san kaya ne tsadaddu tunda akwai ƙawarta wacce take posting kayan Dubai kuma duk da farashin tsadarsu. Haka ne ya sa duk sanda Nana ta saka kaya sai tana ganin masu tsada ne sosai. Duk da yawancin shigar Nana baya wuce riga da wando 'yan ƙasar ƙetare sai dogayen riguna kuma duk masu tsada ne. Lallai Alhaji Mu'azzam ya kashe maƙudan kuɗaɗe wajen haɗa kayan lefen Nana. Yo in ba haka ba gidan uban wa ta same su? Kafin ƙarasowar Nana, Lamrat ta ce lallai Alhaji an gaishe ka, Naira ta yi kuka. Cike da rashin fahimta yake kallonta, sai dai kafin ya ce wani abu har Nana ta ƙaraso. Haka ne ya sa ya yi shiru. Nana ta ce Daddy ku yi haƙuri na ɓata muku lokaci. Washe baki Alhaji Mu'azzam ya yi ya ce babu komai 'yar Daddy, kin yi kyau sosai. Murmushi Nana ta yi har dimples ɗinta suka lotsa. Ta ce thank you Daddy. Abin da Hajiya Lamratu ta ce kenan. Ganin haka Alhaji ya ce ku shiga mu je. Yamma na yi. Da sauri Lamrat ta faɗa gaban motar, Nana kuma ta buɗe bayan motar ta zauna. Suna fita Alhaji ya ce daughter, ina kike son mu je, Shoprite ko Just Right? Murmushi Nana ta yi ta ce duk yadda ka ce Daddy. Daɗi ya ji ya ce to Hajiya kin ji abin da Khadija ta ce, ina kike ganin za mu je? Cikin ɓoye kishi da ɓacin rai Hajiya Lamrat ta ce Alhaji gara dai mu je Shoprite ɗin domin Khadija ta taɓa cin shawarman Just Right kuma ya yi kamata ya yau ta ci na Shoprite, ta kuma cin gashin kazarsu mai daɗin nan. Murmushi Alhaji Mu'azzam ya yi ya ce gaskiya ne Ramlat, haka za a yi. Ɗauke hanya ya yi suka nufi Shoprite. Nana ta yaba da kyau Shoprite ɗin Lagos domin ya fi na Arewa girma nesa ba kusa ba. Uwa uba cike yake da kaya, ga mutane sai shawagi suke ta yi. Ta ji wani farin ciki ya mamaye ta. Suna zaune suna hira, Alhaji ya sa an cika musu gaba da kayan ciye-ciye da ya tura wa Nana wannan ya tura wa Nana wancan domin ya ji daɗin yadda ta sake tana farin ciki. Dama kullum damuwar shi bai wuce ya ga Nana cikin baƙin ciki ba. Sam baya so saboda baba mutumin kirki ne wanda sam abin duniya bai dame shi ba domin ya yi imanin ba don abin duniya ya ba shi auren Nana ba. Mutunci da sanin ya kamata ya sanya ya ba shi auren Nana. Kash masu. Bayan sun gama ne suka shiga yin shopping kaya masu yawa suka dinga jida saboda gobe ne azumi. Alhaji Mu'azzam da ya ga chocolate masu kyau sai ya ce daughter baki ɗauki wannan ba, daughter ga wannan, daughter ga wancan. Lamra kuma turare ya dinga zaɓa mata wanda hakan ya sa ta shaƙa. To me Alhaji yake nufi? Wato yana nufin wani wari take ko me? Me yasa ita Khadija bai taɓa bata turare ba sai ita don rainin wayo? Bata dai nuna ɓacin ranta ba. Ta ji Alhaji yana cewa Nana daughter ga irin turaren ki mai daɗin ƙamshin nan. Murmushi Nana ta yi ta ce dama na daɗe ina neman shi domin wani zuwa da Yaya Ahmad ya yi ƙasar Paris ya siyo mana ni da Antina. Murmushi Alhaji Mu'azzam ya yi ya ce to alhamdulillahi ga shi yau kin samu a ƙasar Najeriya. Ɗan dariya abin ya ba wa Nana, a haka har suka gama shopping ɗinsu. Kash masu dakon mu.
Za mu dakata a nan. Insha Allahu za mu ɗora a karatun wannan littafi da muke kawo muku na Alaƙa, wanda Bebin Bebi ta rubuta, muke karanto muku daga nan Fa'ida ta Kowa. Idan yanzu aka fara sauraron littafin, to za a danna mana ƙararrawa. Duk lokacin da sabon shiri ya zo, zai zo gare ku. Fa'ida ta ku ce, fa'ida ta kowa.